Nan zan bibbi in ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe da na shigar a game da waɗanda ake kore ma shanu, ma'aikata ke koran ma shanu ɗin kamar yadda na gaya maka.
Eh.
To na ɗan samu yanzu ina ƙaramar hukumar Giwa, gunduman Kaɗage. A nan Zaria ne?
Eh, nan Zaria.
Ok, nan Zaria Local Government ne? Ok, can tsallake wancan rafin ka ce Giwa, nan kuma Zaria? Can Kaɗage, nan kuma Dutsen Abba kenan.
Can ma karo karo.
Eh, nan ne Kaɗagen ai, nan ne Kaɗage. To, dakta.
Eh, ina jin ka.
Yau wato yanzu ina nan gidan ɗaya daga cikin waɗanda ma'aikatan suka kore ma shanu kwanan nan, shine na ce bari in kira ka don in ka ji daga bakin su, ka ji abin da ya faru. Ni kuma zan ɗan yi recording, zan ɗauki bayanan su, sai kuma abin nan ga shi ne gidan da na tarar.
To, ba ni.
To, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ina gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Garin lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya na. Wanda aka kora ma shanu, ƙane na da wani ɗana ne.
Na'am?
Ƙane na ne da wani ɗana su aka kora ma shanu.
Shanu kimanin guda nawa?
Suna da yawa shanu.
To, su wa suka kori shanun?
Tsakani ga Allah ni ban san wanda suka kori shanun ba.
Ma'aikata ne ko mutanen daji?
A'a, ma'aikata ne, sojoji suka ce.
Ala, dakta.
Eh.
Confirm dai shanu an kora kuma ma'aikata ne suka kori shanu.
Oh, sojoji ne ko 'yan sanda?
Sojoji ne, dakta.
To, ina so, kana ji?
Eh.
Ainihin yaran me sunansu, yara nawa aka ɗauke wa shanu, da waye da waye?
Wane sunan waɗanda aka ɗauke ma shanu? Alhaji Yesi da kuma Kabiru.
Alhaji wane?
Alhaji
Beti?
Eh, Alhaji Beti da Kabiru.
Ba wani ɗaya daga cikinsu nan kusa da kai?
Eh, ga kai zo, kai ne Kabiru?
Shi ne Kabiru, da lokacin da kori shanu kare.
Ka zo yau wato gashi nan.
Wa alaikumus salam.
Ranka daɗe.
Kai ne aka kora wa shanu?
Eh, ni ne.
To, 'yan sanda ne ko sojoji suka kore shanun?
Wallahi sojoji ne.
To, wai wane bisa dalili ne suka zo suka kori shanunka?
Wallahi haka nan dai suka zo, mu ni ina ma wajen kiwo ne suka zo suka ci man ka shanu suka bi ni kuma na ban masu shanun suka tai da su.
To, ko kana aikata wani abu ne da suke zargin ka yasa suka yi wannan?
Tsakani da Allah ni ban san shi ba.
Kuma ba wani abu da kake aikatawa da ba daidai ba?
Tsakanina da Allah ko ɗaya.
To, yanzu kun san inda suka kai shanun?
Eh, muna ji dai ana cewa jaji suka nufa da su, tunda hanyar nan na Bina suka bi da su, suka bi ɓarayin Gwada.
To, yaushe suka zo suka kori shanun naka?
Suna jaji.
Na ce yaushe ne, ya kai sati ko wata?
A'a, zai kai sati dai, ba zai dai wuce kwana 10 ba.
Ok.
Lalle kam.
A nan Giwa kenan ko?
Eh, a Giwa ne.
To, shi ɗayan shanunsa guda nawa ne aka kore, ɗan uwan naka?
Eh, to shanunmu dai za su kai kusan 40 haka, duk namu garke mu, amma ba namu kaɗai aka kora ba.
Kuna da yawa kenan?
Eh, gaskiya suna da yawa.
To, insha Allahu za mu duba korafe-korafenku, sai ku rubuta takarda ku bawa wannan wanda ya zo gurinku yanzu, ku rubuta takardan ƙorafi, kuma ba na so ku saka ƙarya a ciki, ku faɗi mun gaskiyar abun da ya faru, kuma za mu bincika mu nemo inda shanunku suke, mu ji wane dalili ya sa aka kore muku shanu.
To shi kenan, godiya muke.
To, ku kaɗai aka taɓa yi wa haka ko kuma dai ana ma Fulani haka wannan irin koren shanu da kama matasa haka Fulani a na yankin naku?
Gaskiya mu dai ma'aikata ba su taɓa kore mana shanu in ba da karon ba.
To.
Zahiri.
To, za a yi bincike in Allah ya yarda.
To shi kenan, da Allah a taimaka mana.
To, duk wani ƙorafi ku mika shi ga wannan mutumin da ya zo, wakilinmu ne, In Allah yadda zai kawo gabanmu. Kuma ku kiyaye ɗauke hannu, abin nan, doka a hannu. Duk wani abu da ya zo, to ku nemi hukuma, ku biyo hanyar da za a ƙwace maku hakkinku. Kuma duk wanda kun san yana aikata wani abu da ba daidai ba, kada ku ɓoye shi. Domin haka laifin mutum ɗaya zai zo ya shafe ku gaba ɗaya, a zo a kore muku dabbobi ko a zo ma a kashe ku.
Wannan gaskiya ne.
To ba daidai ba ne mutum yana, ni ma Bafulatani ne, mi pullo yeeso e ɓaawo. To goɗɗo e ɗon mo anndu on e waɗa ko wooɗa, kuuɗe ɗe mbooɗa to mooɗon, to ngaɗanee mo nasiha, to mo wanyi to kawtee mo e hukuma, to bo on mbaawata ba kawtee min e maako, min nodday mo, min jonna mo, min kolla mo goonga, to mo wanyi e min ngoodi mataki min koccata. Ngam dalili majum waɗi hannde en ngaɗa ka wareke ɗum turano en na'o.
Eh, tabbas a wi goonga non.
Yawwa, to duk wani da kun sani dai bayi da gaskiya a wajen ku, ku masa nasiha, ku haɗa shi da manya, idan ya ki, ku mika mana shi, mu mun san yanda za mu yi da shi in Allah ya yarda. Domin in kun yi shiru, shi zai jawo, mutum ɗaya zai jawo a zo a cutar da ku.
Zahiri.
Yawwa, na san ba za su zo haka nan kawai su zo su kawo maku farmaki ba tare da wani zargi ba, amma mu za mu yi bincike mu ji, domin su kansu jami'an tsaron ba gaskiya ba ne da su yanzu.
To mu dai tsakani da Allah haka nan suka zo suka kore mana su kwata-kwata, ba wani abu gaba ɗaya, mu ba ma mu sani ba da zuwa su gaba ɗaya, tunda a kiwo ma suka same mu, ba ma a gida ba.
To, shanun naku a haɗe yake ko daban-daban yake?
Kana ji? Mu kora biyar ma aka yi mana a nan gidanmu. To waɗannan irin waɗanda muke ɗan tsintowa a kasuwa ne, yaran daji duk sun ƙare mana shanu. Irin muke ɗan tsintowa a kasuwa ne dai wannan mun ɗan sai da gonakin mu mun sai siya ne.
Su ne Kora.
To irin su ne nan. Eh.
To su ɓarayin daji sun taɓa zuwa sun kori dabbobinku?
A gidanmu sun kora za su kai daki biyar.
To, Allah ya sauwaƙe.
Wallahi Allah. To, amin, amin.
Insha Allahu za mu bincika. Kun ce jaji aka ce maku su, kuma ku kara samun bincike, ku bincika inda aka kai shanun, ku kara mun bayani saboda ya taimaka mana wurin bincike. Hello?
Si suna jaji.
To,